Bari magani.
Da shabaka kake aiki?
Da taka nake aiki. Bari in gani. To ina ganin ko shige-shigen da na je ne yanzu. A ya hau yanzu. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila yawmil jazaa. Amma ba'du, yan uwa, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu dai muna 2 ne ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 8 bane a hijira 1000 yau 8 ga watan 6 shekara 2024. Mutane su yi haƙuri, kaman abin da ya shafi sadarwar yana da ɗan matsala ne, shi yasa za a ga yana ainihin wato reconnecting. To amma dai za mu gwada ɗin a haka insha Allah. A farko dai ga mu a masallaci wannan shine masallaci na biyu, masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da muke ciki a yanzu. Kamar yadda za a gana rubuta cewa ga mu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So muna so mu yi magana a taƙaice, kasancewar muna masallaci a yanzu. Akwai amakin, wato gurare da ake kai ziyara idan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mai dama ya shigo ƙasar, wanda suke da alaƙa da ziyara a wannan gari na ainihin wato Madina. So gurare da ake kai wato ziyara suna da alaƙa da yawo ne na tarihi, ba su da alaƙa da ziyara ta ibada. Ko babu komai, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mai dama ya shigo ƙasar, akwai daɗi ya zamanto kana taka guri, kana da tabbas, kana jin cewa nan gurin da kake takawa kafar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta taka ainihin wato wannan guri ɗin. Wannan yana da daɗi ƙwarar gasken gaske. So akwai gurare guda biyar a nan garin wanda suke da alaƙa da ziyara idan Allah subhanahu wa ta'ala ya arawa mutum dama ya shigo. So dukan guraren da za a ce maka za a ɗauke ku a mota a je a kai ku don ziyara, to ziyara ce da take da alaƙa da tarihi, ba ta da alaƙa da ziyarar da take da ainihin wato ibada. Guri na farko wannan shine masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana daga cikin guraren da a shari'ance aka ware don kai ziyara wannan masallaci ɗin. So sannan wuri na biyu da yake da alaƙa da masallacin, daga nan in mutum ya shigo ya samu dama ya je rauda, ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama da abokansa guda biyu da suke tare da shi, su ne Sayyidina Abubakar da Umar, Allah ya ƙare su da yadda. Yana daga cikin dalilan da ya sa ila qiyamis sa'a haƙula'ir rawafid, wayannan 'yan shi'an ba za mu taɓa shiryawa da su ba, kuma ba za mu taɓa yadda da musuluncinsu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, tsakanin mimbari na da ɗaki na dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. A ce mutane su samu darajar daga annabi a kwance ga su, wani ya ce bai yadda da musuluncinsa ba, shi kuma ya ce yana so a yadda da nasu musuluncin. Tambayar da kullum nake yi, su hannun annabi suka karɓa, shine malaminsu.
Kai hannun wa ka karɓa wanda ya kai darajar annabi ko ya ɗara annabi, ballantana mai yadda musuluncinka ya kai nasu ko ya fi nasu? Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, godiya ta tabbata ga Allah, sannan aminci ya tabbata akan bayinsa wanda ya zaɓa. A matakin farko bayan da Allah ke zaɓa akwai annabawa. Ya ci yawan mutane a yanzu Makka da Madina shi ke sa kake ganin shabaka sai a hankali. So qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Al-ibadu alladhina istafahum Allah fi martabati al-ula hum al-anbiya thumma as-sahaba. Saboda kalma ta al-istifa'u akan faɗe ta da al-ihtaru da al-istiba'u. To haka ya nuna sahabbai suna gaban annabi ya ce musu wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jitabaku, ku yi jihadi saboda addinin Allah ya daga, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya zaɓe ku. So ban ga dalilin da zai sa ba a ci mutane su karɓi addini hannun manzon Allah, wani ya ce bai yarda da musuluncinsa ba, shi kuma mu san hannun wa ya karɓa ba, sannan alizim ta mana cewa sai mun yarda da ainihin wato nashi musuluncin. So wannan shine gaba ta farko. So saboda haka masallacin farko, sannan sai abu na biyu ana yi kake kallo daga can. Saboda haka tare da ni akwai Malam Ibrahim Al-Shabab da kuma ɗan uwa Malam Amin Mahmud Hussein Abul Mutaz. So wannan shine matakin farko, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma a rauda inda yake da alaka da kabarin annabi, akwai Abubakar, akwai Umar ainihin wato a gurin. So wannan masallaci yana da adabu da ya kamata a ce an kiyaye ga wanda ya zo. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya hana cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. So yana daga cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hayyan wa mayitan, in mutum ya zo nan kada ya magana mai ƙarfi ya daga ainihin wato murya. Kuma wannan muna yi ne daga nan a babi na karantar da mutane na in sun zo su yi abin da yake na daidai. Sai da na Umar ya ga wasu mutane sun zo sun zauna a masallacin nan lokacin yana khalifa, ya aika ya ce a ɗauko min su. Da suka zo ya duba ya duba ya ga cewa bai san su ba, sai tambaye su ya ce amma dai ku baki ne? Suka ce eh. Sai ya ce to wallahi kun yi sa'a, da ku yan gari ne na sai na sa an ba ku kashi. Ya ce yana daga cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, girmama annabi yana da rai ko bai da rai, shine wato in an zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ayi ladabi a ciki. So kamar yadda na faɗa a wasu munasabobi, masallacin umuman ɗaya, sannan sai kuma kabarin inda annabi. So wannan kenan. Don haka za ku ga cewa hukumomi suna taka tsantsan da kafa-kafa. A bincike ya nuna cewa duk wani annabi daga cikin annabawa a doron ƙasa da za a ce maka akwai kabarin annabi Adam a Indiya ko kabarin wani a kaza ko kabarin wani a guri kaza, duka hasashe ne, babu tabbas. Mutum ɗaya ne ake da tabbacin cewa ga inda kabarinsa yake a doron ƙasa, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayanan da kuka ji wasu malamai suna maganan cewa ba a ɗaura niyya don tafiya zuwa ziyara ga kabari, ba ana nufin cewa idan raguwar kabarurrukan mutane sun cancanci a je a kai ziyara don a ɗauki izina, cewa duk yadda ka kai ga girma da matsayi a gurin Allah, ga wani ya fi ka gashi kwance, duk yadda tafiya ce tsawo, to dole kai ma za ka zo gurin ka samu wanda ya shi yasa annabi ya faɗa ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Idan raguwar makabartu sun cancanci a kai musu ziyara saboda ya tunatar da kai cewa za ka zo lahira, ta inda annabi sallallahu alaihi wasallama iki shine min babi aula A zo a kawo ziyara wannan gurin wa inna ma so to so saboda haka za ku ga cewa wa inna ma abin da malamai suke magana, kabari yana daga cikin hanyoyin da suke wasa'il zuwa ga shirka. Shi yasa annabi ne kadai ake da tabbas cewa kabarinsa ga inda yake. Kafin ya bar duniya ya roki Allah, ya ce: "Allahumma la taj'al qabri wasanan." Allah, kada ka sanya kabari na ya zama gunkin da mutane za su bauta min a baya. Ka kaddara, mai saurare na, da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a Najeriya yake yanzu, yadda ake wa kabarbaran raguwar bayan Allah, me kake tsammanin zai faru? So da yawa daga cikin wasu babbar damuwarsu, wani ya sha bid'a ya koshi, ya yi tatul da ita, ya zo nan yana so ya baje ta, an hana shi yin bid'a, ta sai koma ya je ya zage-zage. Da haka shi yasa zaka ga cewa suna taka tsantsan da duk abin da zai zama wasila ne zuwa ga shirka, ba a yadda da ainihin wato shi ba. So saboda haka annabi ya ce: "Allah, kada ka bar kabari na ya zama gunkin da mutane za su bauta mai." So a kullum muna faɗa muna cewa hukumomin Saudiya ba mala'iku ba ne, ba annabawa ba ne. Dole ka samu ma'akhizu a matsayinsa na 'ya'yan Adam, amma dole idan aka yi auni akan alhasanat, so in aka yi auni akan alhasanatu wasayyi'atu nasu, ko shakka babu hasanatu ɗinsu wato ya kai fangalalan dutse, sayyi'atu ɗin bai wuce ƙwayayya shi akan fangalalan dutse ba. Ina rintse muku da Allah da ya sai da sama babu ginshi, da ce hukumomin Saudiya ba su da kowane irin alkhairi illa hidima akan wa'annan haramaini sharifain din, wallahi wannan ya ishe su abin alfahari da daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala. Amma wanda bai taba zuwa ba, ba zai gane abin da ake magana ba. Shi yasa ina roƙon Allah, duk wanda bai samu damar zuwa ba, Allah ka ara masa dama ya zo. Na san mutanen da da dama sababin zuwan su nan yasa aka daina rigima da su, suka samu ainihin wato shari'a. Dan abin da ake faɗa musu na addini, sai sun zo nan sai su ga saɓanin abin da ake faɗa musu a can a Najeriya. Sosai guri na uku shine Baqi'a, makabartar da ke gaban wato masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda sahabbai suke. Ga Abul Mutaz gakka da mu. So ga Abul Mutaz a gashi, ayyuhal jama'a, kuna kallon shi, a Muhammad al-Amin Hussein Mahmud. A shi wannan a haifaffe ne dan cikin garin nan ne, wa walidin wa ma walada. So in na kai ƙarshe, ga kuma ɗan uwa Malam Ibrahim Jahun daga jihar Bauchi, muna tare da shi, shi ma insha Allah zuwa abin nan na bayar a magana. To sai Baqi'a. So a Baqi'a in an je yanzu, musamman abin da muke kokawa da shi a Kaduna yanzu, makabartunmu ba su da bambanci da makabartun Kiristoci. Sun lalata su da signboard da alluna da gine-gine. Da yake akwai matsala ta shabaka, haka za a ci gaba da haƙuri. So idan an je Baqi'a makabartar da sahabbai take, za ka ga cewa in ba su da suke 'yan gari ba, kuma shi ma saboda mahaifinsa yana da alaƙa da makabartar ta fuskar aiki. Kiran ka ake ne? An kusa duba ha gani. Bara minti 20. So shine zai iya kakanka a yau. So kakansa yana daga cikin wanda suka yi aiki a makabartar, shi yasa zaka ga zai iya faɗa maka nan kabarin na na Fatima ne, nan kabarin na na Aisha ne, nan kabarin na na Khadija ne, nan kabarin al-Imam Malik. Amma ba su da suke yan gari ba, su ma saboda kakanninsu na da alaka da aikin makabartar, ba za ka taɓa ganewa ba. So hatta wajen shirya abin da ya shafi makabarta, sai da muka saba ma hadiyus salaf akan abin da ya sha'ala ma ya ta'allaqu bil maqabir, sai da muka khalafa ma ainihin wato wannan. So guri na uku.
Shine Masjidu Quba, wanda shine masallaci na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fara ginawa bayan da ya hijira daga Makka ya zo Madina. Shine masallacin da lokacin da munafikai suka gina masallaci suka gayyaci Annabi cewa ya zo ya buɗe bayan yana dawowa daga Tabuka. Wannan insha Allah za mu samu lokaci wata rana in mun shigo za mu je Tabuka. Daga cikin garin Madina zuwa can kilomita 1600 ne zuwa da dawowa. Annabi yana dawowa, munafikai suka gayyace shi cewa yanzu ya buɗe masallacin, yana kan hanya zai zo. Allah ya saukar da walladina takabu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu wa la yahlifunna in aradna illa al-husna. Allah ya ce wallahu ya'lamu innahum lakadibun. Sai ya ce la taqum fihi abadan, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Shine Masjidu Quba. To in an je gurin ana yin sallar nafila raka'a biyu. So da nan ne in Annabi ya ce in kai sallar nafila raka'a biyu za a baka ladan wanda ya aikin umara. Daga nan kuma sai Uhudu, shine guri wanda yake da alaka da guraren da ake kai ziyara. Amma Masjidul Qiblataini da ake zuwa, ma'anan Masjidul Qiblataini masallacin da yake da alƙibla guda biyu. Al'ummar musulmi sun ɗauki wajen wata 17 suna kallon Baitul Maqdis a matsayin alƙibla, aka ce su juya su kalli alƙibla. Wannan to bai da alaƙa da ziyara ta ibada, sai dai ziyara ta tarihi. Sannan haka nan Sab'atu Masajid wanda yake da alaƙa da Khandaq. Sannan mun je gonan Usman bin Affan, yawanin shekara 1400 da wani abu, tana nan a matsayin wakafi. Al'ummar musulmi tana amfanuwa da wa'annan gonan. Hikiman wa'annan bayanan, idan aka je kaman cikin garin Makka zaka ga akwai Jabalun Nur, akwai Kogon Hira da wasu gurare, duk mun jejje wancan kara. So duka wa'annan za su faɗa maka yana da alaƙa da amakin ne na tarihi, ba ziyara ta addini ba. Kan mutum ya zo ya ɗora ma kansa abu da sunan addini wanda Allah subhanahu wata'ala da Annabi ba su ɗora mai ma. Ka'idar Allah, in kai abu in kana so ya biya, to dole sai ka haɗa abu biyu. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Dole aiki ya zamanto an samu al-ikhlasu wal mutaba'a. Al-ikhlasu la budda an yakuna al-amalu khalisan lillahi jalla wa ala. Sannan ya zamanto a samu mutaba'a, shine biyayya ga sunnar Annabi wajen ɗabbaka aikin, sannan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ainihin wato wannan aikin. Saboda haka duk ababen da ake yi a Madina a wa'annan kwanakin suna da alaƙa da girmama ita Madinan wa bil jumla, sannan sai kai ziyara wa'annan guraren na ibada da kuma kai ziyara gurare na tarihi. To maganan aikin hajji kuma, to sai idan an bar Madina an tafi Zulhulaifa, daga nan maganan aikin hajji yake farawa, miƙati. To ya danganta wani irin nau'in aikin hajji mutum zai yi. Hunaka at-tamattu wal qiran thumma al-ifrad. Anwa'un nuski kama dhakarahu al-ulama yanqasimu ila thalathati aqsam: at-tamattu wal qiran thumma al-ifrad. To ya danganci wanne mutum ya ɗauka daga ciki. Saboda haka a yi ƙoƙari a dage ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ara musu dama. Ɗaya ne daga cikin shika-shikan musuluncin da ba kowa ke samun dama ya sauke wannan shika-shikan musuluncin ba. Saboda haka, saboda bai wuce saura 'yan mintuna kaɗan ba a kira sallar isha'i a nan, a Abul Mutas, labudda laka an tulqiya ba'd al-kalimat lil mustami'ina ilayka. Eh me? Da Malam Ibrahim Al-Shabab, ai wannan ba su da alaƙa ai. Kai ka ɗauka cewa kawo shi kusan ne zai sa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa al'umman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Sheikh ya faɗi, wato Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, harɗin sunna na ƙasar Najeriya gaba ɗaya da ma sauran ƙasashen Afirka.
Muna masa fatan Allah ya saka masa da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da yake na wayar da kan alhazai da kuma faɗin falala da yake tattare da zuwa wannan gari na Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don tunawa ƴan uwa wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dangane da Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imani zai tattare dawo Madina kamar yadda maciji yake tattara a cikin raminsa. Don haka inda duk duniya za a rasa imani, to Madina da a samu masu imani a cikin wannan gari. Kuma duk wanda ya zo garin nan zai ga yadda mutanen garin suke da karamci da mutunci da kuma girmama baki wanda suke kawo ziyara zuwa ga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suke ziyartar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai ga yadda suke da karamci ga mutane, kuma mutane ne da suke tsaye akan bin sunna, suna hana aikata bidiyoyi. Sannan yana da falala mai girma ga kowane mutum ya sha'awar zuwa wannan guri kuma ya samu kansa a cikin wannan guri. Abu ne wanda yake mai falala ƙwarai saboda yawan salloli da ake samu da kuma falalar da yake tattare da sallah a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa da kansa cewa sallah a wannan masallaci yana daraja 100,000, wadda masallacin harami, wadda shine kawai yake sama da wannan, sai ko masallacin Al-Aqsa wadda yake da falala mai yawa. Don haka wannan daraja na samun sallah a cikin wannan masallaci yana daga cikin muhimman abubuwan da kowane musulmi zai sha'awar ya samu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka wa shi malam da alkhairi, ya kuma ƙara ɗaukaka addinin musulunci da musulmi, ya haɗa kan musulmi baki ɗaya na duniya duk inda suke guri guda akan bin Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani tsokaci da na so ne guda ɗaya akan wani magana da ya faɗa dangane da sahabban manzon Allah. Ni kullum abin da nake faɗi cewa ƴan uwana almajirai da jama'a mu fahimci girman da daraja da sahabbai suke, wanda suka karɓi musulunci ne a hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ba su kalma suka zama musulmi, shine kuma ya tarbiyyar su. Don haka idan ka dubi ko da block ne, ka ɗauki block ɗin mutanen da ka gani da block ɗin mutanen yanzu. Yawa, block ɗin mutanen da idan ka kalle shi da block ɗin mutanen yanzu da ka ga akwai bambanci. To ya za a yi a ce maka a sahabban da Annabi ya koyar da su da hannunsa da kansa da bakinsa ya karanta Alkur'ani suka ɗauka a kunnensu, akwai wani malami a duniya da zai zo ya karantar da su mutanen da suka fi su, ko ya ba su tarbiyya da suka fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba zai yiwu ba. Idan yanzu ka haɗa block ɗin da da na yanzu ka ce da ka buga su, ai za ka san wanne ne a cikin su zai samu illa. Block ɗin yanzu ne zai fashe. Don haka sahabbai suna da daraja ƙwarai da gaske, kuma duk mai imani mumin yana darajar su. Idan ka ga mutum na sukan sahabbai jumlatan, yana ce ko munafukai ne, ko sun ci amanan manzon Allah, ko sun yi kaza wa manzon Allah, ko kaga sun guda, ko ya ce sun guda gurin yaƙi, to wannan yana daga cikin alamun munafiki. Ka ƙoƙari ka kuje wa karɓan addinin ka ta hannunsa, domin dai raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya saka wa hardin sunna da alkhairi, Allah kuma ya saka wa shi Abu Mutaz da alkhairi, Allah ya biya mu kowa bukatansa na alkhairi. Wassalamu alaikum.
Maganar da Bala Ibrahim Al-Shabab ya yi a magana guda biyu, maganan da suke faɗa cewa sahabbai sun gudu a gurin yaƙi, innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani inna mastadallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu. Su ma yanzu ai suna fitowa muzahara su gudaye. A maganan cewa sahabbai sun gudu gurin yaƙi, Allah subhanahu wa ta'ala mun sha faɗa mun ce duk laifin da sahabi ya bai fita daga ɗayan biyu, in ma ya yi ma Allah ko ya yi wa annabi. Idan laifin Allah ya yi wa aka ɗora wa annabi cewa fa in laifin annabi ya yi ma aka ɗora wa annabin cewa shi annabin fa'afu anhu, ya yafe musu. Idan laifin Allah yawa aka ce wa annabi wasu aka ce ya nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu. So da suke ta aibata sahabbai sun gudu a gurin yaƙi, sun gudu a gurin yaƙi, su fa suna gudu a wajen muzahara fa, amma su suna da uzuri in sun gudu gurin muzahara. Ga bidiyoyin sanan la tu'addu wa la tusa, amma sahabbai ne ba su da uzuri. Tare ana magana ne akan tabaka na almuhajiruna wal ansar. Da haka Allah ya riga ya gama gaddama da ya ce wasabiquna al-awwaluna min al. So saboda haka ‘yan uwa, saboda matsala na shabaka, gashi lokacin sallar isha'i ya karanto nan saura ‘yan mintuka, amma abin da muke cewa sahabbai daban, munafikai daban. Da aya ta ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladina, so saboda haka sahabbai daban, munafikai daban, kamar yadda muka faɗa. Da haka da Allah ya gama sai ce mimman haulakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله. حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata, la hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
A ‘yan uwa, daga ƙarshe an kira sallar isha'i a nan. Ya salam, muna masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A Abul Mutas, yanzu muna da ragon minti na kafin a tada sallah? Minti 15. A hunaka bakiya na lokaci tsawil, so labudda laka, dole kai ilka'in wasu ba'adi na kalmomi dan mutane su ji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masakum Allah bil khair. Jama'a, barkan ku da yamma, barkan ku da wannan lokaci. Kamar yadda Malam Musa ya yi magana daga can baya, Allah Ubangiji ya biya shi da shi da malam. Wajazahum Allah khair da faɗakar da alhazai da suke yi. Duk wanda Allah Ubangiji ya bashi ikon zuwa Madina, kan da ya ga muku akwai gurare da yawa wanda Annabi ya je su. Amma ana zuwa ne ziyara ba ta'abbudiyya, barakallahu fikum. Kuma a Bagiya akwai sahabbai takriban sun kai 11,000 a cikin Bagiya. Sannan ummahatul mu'minin, iyalin Annabi suna nan, Alqasim yana nan, akwai kaman Baba Sayyidina Ali, akwai masha Allah sahabbai Imam Malik da shuhada harra. Yani a cikin Bage in Allah ka mutum ko ya dan neme mu in yana so zai yi, ko kuma ya shiga shi da kadai ma ya bincika gani. Ubangiji Allah ba ku ladan saurare da ikon zuwa ku gani kuma da kanku. Allah Ubangiji ya biya Malam Musa wannan ƙoƙari da yake yi, Allah ya biya shi, kuma ya Ubangiji sa mu aiki da abin da muke gaya mutane. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Baka tsawwala ba, ma tsawwalta bayana. Eh.
Yawan da muke daurawa ba.
Na gani. So wannan shine dan uwa Malam Amin Mahmud Hussein Abul Mu'taz, haifaffen garin Madina ne, wa walidin wa ma walada. So wasu ƴan uwa na tambaya cewa wai wace sallah aka kira a nan? Sallar isha'i aka kira a nan. Kun san tsakaninmu da Najeriya akwai kusan awa 2 daidai, yayin da ake watakila sallar magariba ba ta ma riga ta ƙarasa ba a wasu gurare. So yanzu a nan an riga an kira sallar isha'i. So ga honorable daga jihar Zamfara zai ɗan gaisa da mutane, shi ma gashi ya sa kaya ɗan saje da Laraba. Honorable, me za ka ce ma?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar da kuka sani, sunana Honorable Hamisu Ifaru Nasara Burkullu, dan majalisa mai wakiltar Bukkuyum ta Kudu, Zamfara State. Alhamdulillah, yau gani a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na haɗu da shugabanmu, malaminmu wanda ake cema da sunna, wanda ba Najeriya ba duk duniya ta san shi. Haziƙin malami wanda koyaushe na kira akan sunna, a fi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. A hakikanin gaskiya mun zo ne ibada, mun zo ziyara masallaci mai tsarki wanda yake shine na biyu a duniya. Muka haɗu da babban shehin malami. Ubangiji Allah ya saka maka alkhairi, Allah shi biya ka, Allah shi mai da mu gidajen mu lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadodin mu gabaki ɗaya. Sannan muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara bisa ƙoƙarin take yi, Allah shi ba da zaman lafiya da Najeriya baki ɗaya. Allah ya zauna da Zamfara lafiya da dukkanin Kaduna da yankin Arewa ta Yamma da Najeriya baki ɗaya. Allah ka ba mu zaman lafiya, ibada da mun ka zo yi Allah shi karɓa muna. A karmaka Allahu, Allah ya saka maka alheri, Allah shi biya ka, Allah shi biya ka, Allah saka alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Honorable, kun ga ya shiga irin ta Balarabe, yanzu kawai a mata ne wani masallaci a Maka mai fara limanci. So A ɗan uwa, na ga Faisal Tayyib daga jihar Lagos yana cewa a sasa a addu'a saboda ababen da suke faruwa a Alaba Rago. So muna kira ga dukkan 'yan Najeriya da suka halatto wannan ƙasa a wannan shekara, daga cikin abin da ƙasar mu take bin bashin su, su yi ƙoƙari don Allah a saka ƙasar mu cikin addu'a gaba ɗaya. Kun ga wannan ƙasar da muka zo aikin hajji, cikin abin da Annabi Ibrahim ya roƙan musu guda biyu, ya ce: "Rabbi ja'al hadhal balada aminan", Allah ka sanya wannan gari na Makka ya zama amintacce. A can Suratul Baqara ya ce: "Warzuqu ahlahu min as-samarati". A Suratul Ibrahim ya ce: "Wa junubuni wa baniya an na'budal asnam". So za ku ga kuma kullum malaman a mumbari ba za ka taɓa jin wani yana addu'a ta tsinuwa ga shugabanni ba, sai dai addu'a ta kirki ga shugabanni. Haka Allah da ya faɗi cewa wajabta aikin hajji, ya alakanta shi da aminci, cewa walillahi alan nasu hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Sai ya ce a inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqama Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Duk da wasu malamai sun ce jumla ce a khabariya da ma'anar insha'iyya, wa man dakhalahu fa aminuhu, wanda ya shigo ku bashi aminci. Ashe kenan wannan ibada ta aikin hajji da mutane suka zo a nan, da ba dan babu aminci ba, da babu abin da zai yi na ibadar a nan ɗin ma. So muna kira ga al'ummar da suka halatto aikin hajji da mu waɗanda suke gida ba su zo ba, musamman tun da akwai ranar 9 ga wata da ake azumin Arfa, dan Allah, tun da ba mu da wata ƙasa sai ita. Assalamu alaikum.